Takamar ki miji ne, idan kina tsoron Allah babu wanda zai zalunce ki. Mayafin shari,
Mai mayafin shari,
mayafin shari.
Mai mayafin shari.
Ita duniya taɓawa ce, kowa ya zo za ya kauce. Ita duniya iyawa ce, duniya rawa ta mata ce. Wani ai cikinta zai dace, wani ko cikinta zai kwaci. Daina ɗaukar zafi wuce, daina halayyar lalaci. In an aje kar ki sace, ki yi addu'a don ki dace. Mai mayafin shari, mai mayafin shari. Kin mai mayafin shari, don Allah ki bar shari. Kin mai mayafin shari, ki shuka duka alkhairi. Jama'a na da tasiri, ka ja su kar kai gori. Ba ruwanki da munafunci, ba ruwanki da yin shari, ba ruwanki da mugun abu kar ki sake a jikanki. Mai mayafin shari, mai mayafin shari, mai mayafin shari, don Allah kar ki ɗoran shari. Mai mayafin shari, sharin ki tabbas na da tasiri.
Muje Alaran Max Textile, muje Alaran Max Textile. Uwar gida da mai gida ku taho. Muje Alaran Max Textile. Amarya da ango sai ku taho. Muje Alaran Max Textile. Saurayi budurwa sai ku taho. Muje Alaran Max Textile. Zawarawa kuma ku taho. Muje Alaran Max Textile. Kayan su da sauƙi. Suna da rahusa. Suna da atamfofi. Suna sai da shaddoji. Akwai leshin zamani da yadiddika nan ma. Takalman zamani. Mu je Alaran Max mu kwashi rahusa sai kun zo. Mu je Alaran Max Textile suna da rahusa sai kun zo. Suna da atamfofi shadda da leshi sun zarce tsara. Ku zo ku zo mu je Alaran Max lokacin su ne ba ƙarya. Suna da gizina shaddoji har sun siyo akwai ba wai ba. Majiga shadda da akwai ta shampo na gani ba wai ba. Sannan a ɓangaren mayadi gwamna na gano ba ƙarya. Suna da yaduka na ciyaman ku zo mu je sayayyar kaya. Suna da filetas mai kyau kayan su ya wuce mai sanya. Sannan mu je a fannin leshi Alaran masu ba daga nan ba. Duniyar atamfo.
Alaramma Textile suna nan a kasuwar Kantin Kwari, titin IBB, gidan Alaramma, daura da masallacin Ahmad Tijjani. Dan neman ƙarin bayani sa kira su a lambar waya kamar
Sannan a hulunan zamani suna da tangaran sai kun zo. Sai Alaran Max Textile.
Shi yasa na nuna miki alert ɗin a wayana don ki ga zahiri, ki ga alert ne mai ɗauke da sunansa. Bari na shiga ɗaki, na je na duba wannan ragon mazan, in ga ko su ma nawa yayi na yunwa.
Assalamu alaikum.
Bala, Bala.
Talatu?
Na'am.
Kice kina kusa?
Wallahi.
To ya huta?
Lafiya.
Na rasa me na ci ne wanda ya ɓata min ciki.
Bala, dama wata magana nake so mu tattauna da kai. Amma ba na so mu yi matarka tana nan. Amma tunda na ga yanzu ba ta nan, za mu iya tattaunawa.
To, Talatu, tunda kin ce sirri ne, me zai hana mu je daga waje? Kin ga ai zai fi zama sirri ko?
Ai maganan ba ta ɓoyewa ba ce. Don ko mun ɓoye, za ta fito fili. Don haka kawai gwara mu yi ta a nan.
To, ina jinki.
Magana ce akan mijina da ya sake ni.
To.
Ka kusan musabbabin dalilin da ya sa ya sake ni?
To ya sake ni ne saboda ya gano na je masa da ciki.
Ciki? Wai Talatu, ciki na cin abinci ko kuma ciki na haihuwa?
A'a, ciki dai na juna biyu.
To fi sabilillahi Talatu, ke da ban san ki a wancan layin ba, a ina kika samo ciki kika je da shi gidan aure fi sabilillahi Talatu?
To kafin shi ina da wani mijin ne bayan kai? Juna biyunka ne a cikina, wanda a baya na ɓoye hakan ne saboda takaicin sakin da kama. Yanzu kuma lokaci ya yi da ya kamata ka san da ajiyarka a cikina.
La haula fi sha'atillahi.
Nasaru minallahi wa fatahun qariba. Nasaru minallahi wa fatahun qariba.
Wayyo Allah! Wayyo Allah, na shiga uku.
Hello, Hajiya Saude. Kin tura kuɗin koyaya? Kin san matan nan fa Jamila jarababbiya ce. Okay, nawa kika tura? To, saura nawa kenan yanzu? Eh. To ba matsala, yanzu zan je in cira, kin san ana wahalar samun ƙarancin kuɗi yanzu a hannu. Amma an je in cira in kai mata kuɗin ta yanzu in dan ko kayan. Na gode, na gode. Akwai wasu sababbin ma kujeru da duk aka haɗa kin gansu a nan sun yi kyau sosai. Sabuwar ƙira ce. To, sabuwar ƙira ce, sun yi kyau sosai. Eh, wallahi Allah, to ba matsala. Na gode, na gode.
Abin dogaro Allah ne, abin takamar ki miji ne. Idan kina tsoron Allah babu wanda zai zalunce ki. Mayafin shari.
Mayafin shari.
Mayafin shari.
Mayafin shari.
Ita duniya
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Bello ya tafi Nijar? Ban gane wannan bayanin da kuke so ku gaya min ba.
Haba Jamila, dan fa ki fahimta ne shi yasa nace mu shigo ɗaki mu zauna.
Ai ma'anar shigowa ɗakin da muka yi ne ban gane ba. In Bello mutuwa yi, ku gaya min mana.
Mutuwa? In mutuwa ya kya gan rai fes kamar ranar sallah? Bello dai ya tafi Nijar neman kuɗi kamar yadda muka ji daga bakinsa.
Wani irin tafiya wannan Bello ya yi? Babu shiri baranta na sallama? A wani matsayi Bello ya bar ni? Kuma a ina ya samu ma kuɗin tafiya? Kuma sannan da ya tafi Nijar ɗin ma wajen waye je?
Ki adana tambayoyin nan naki don duk cikin babu mai amsa miki. Wataƙila dai Kabiru yana da amsoshinki, don shi suka shigo tare, ko in ce ma ya masa rakiya suka tafi.
Kabiru kuma? Wani Kabirin?
Kabiru dai gilli da kika sani, mijin Hannatu.
Kabiru kuma? Ya zama dole idan na haɗu da Kabiru sai ya gaya min dalilinsa na zuwa har gida ya ɗauke min mijina. Idan kuma bai ansa min tambayoyina ba, ya zama dole sai mun yi shari'a da ni da shi a kotu.
Wallahi Hannatu ta lafka lukutar asara da ta auri sallamamman miji irinka mara kishin kansa. Wallahi ka ci sunanka ledar fiyo wata.
Ke, ban gaya miki kada ki ƙara kirara da wannan sunan ba?
Matso in gama da kai matsiyaci. Kai an gaya maka jaka ce ni da ɗazu zaka mare ni, yanzu kuma ka ce zaka dake ni, to uban kuturu ma yayi kaɗan ballantana na makahu. Kar ka matso inda nake, ka bar ni da takaicin koran mun Bello da kai zuwa Nijar.
Babu wani inda zaki ji, ba gaya miki. Yau sai mun je kin huce takaicinki a kaina. Dan wallahi idan sama da ƙasa za ta haɗe, billahi la ila illa, yau sai an fidda ni a tsakaninmu ni da ke.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me zan gani? Sadiya. Kabiru. Kabiru ne shi. Gashi.
Waye?
Ka karɓa man, in ya so sai ka ji wanda yake ma magana.
Hello? Wa ke magana? To Hannatu, sai me? Gani na ƙofar gidan uwar tuwo. Eh, ina ƙofar gidan uwar tuwo. Na san munafukai dole za su gaya miki. Ki fito mana, sai me? Kanki ake ji, in gode Allah.
Haka dai za ku ƙare. Ta fi nono fari.
Ke kuma na dawo kanki.
Ibrahim mai kifi, dama irin waɗannan karfan matan suna zuwa siyan kifi wajenka, shine kake kai min kifi gida. Ke kuma bari ki ji in gaya miki, dama ina bin ki bashin magana. To wallahi hawainiyarki ta kiyayi ramata. Idan kuma kin ki, na rantse da Allah sai na ja miki masifar da har abada ƙurata idan kika gani ba za ki so ki ƙara ganin ta ba.
Kai dalla sun yi ma mutane shiru. Hawainiyar tawa ta ƙi ta kiyaye rama kai su fara shiga cikin gonar rama ka tai mata dama dama. Kai ko ka san iya hatsarin da kake takawa da ka zo kana ɗaga min murya? Yana da kyau fa ka sani cewa matar soja ita ma soja ce. Wallahi ban ki in sa shi ya ringa nuna ma Allah kai yana dire min kai a ƙasa ba har sai lokacin da na ji zuciyata ta yi sanyi, na ji daɗi, na gamsu da ka azabtu. Kai ba shi ba ma, ko yaran shi sun ishe ka aiki ba shi ba.
To bari ki ji, ba matar soja ba, Allah isa matar ƙiƙamce ke. Kai kuma abin da nake so zan gaya maka, daga yau kada ka kuskura ka ƙara cewa za ka kai min kifi gida, don tun da wannan baƙar aniyar ta zo wajen, kifi ya haramta a wajena.
Amma an shashasha wallahi. Kai dai an yi sakare shashashan namiji lusari. Kana gardi da ka zo kana rigima da matar aure.
Ka neman hanya.
In banda shashasha ina kai rigima da matar aure fi sabilillahi.
Matar auren ma matar soja.
Ashe abin da ake faɗa kanka ma ashe gaskiya ne ma kenan. Aikin kake na rigima da matan aure, amma dai wallahi ka ji kunya wallahi.
Ni kake cewa sha-sha-sha?
Yo in banda sakarci ina kai ina rigima da matar aure in banda sakarci. Kalle ka fa. Amma dai wallahi an ji kunya. Kana rigima da matar.
Ai solo biyo ne.
Gaskiya dai an yi lusari wallahi.
To bari ka ji in gaya ma, wannan shine na farko, shine na ƙarshe, aikin banza yi wa jaki wanka.
Wallahi solo biyo ne faɗa da mace. Ai ko ba aikin banza ba ne batun dan aka yi mai wanka ko banza ya ji sanyi ya kyalli kafin ya dama dama. Kai dalla can mun haɗu in ga alkhairi, kai kuma ka tsinci sharrin a can inda ka girba. Ɗan rainin hankali. Ha'a.
To, shikenan Larai.
To Mariya, bari in wuce gida, la'asar ta yi kan nai daren girki.
To shikenan Larai. Kar ki yi wasa da shawarar da na baki. Kar ki yi yaji saboda tsohuwar matarsa. Ki tabbatar kin yi amfani da abin da na gaya miki.
Ai na fasa zuwa gidan nawa.
Saboda yanzu na san Bala ya koma gida. Ya je ya tsawatar mata saboda kin san shi Bala baya son ɓacin raina, yana matuƙar so na.
Yauwa, in kin je kin ga bai kore ta ba, cikin biyu za a yi ɗaya. Ko ya canja mata gida, ko kuma ke ya canja miki. In hakan bai samu ba, sai ki bar masa gidansa.
To shikenan. Duk na ji huɗubar da kika yi min kuma zan haɗa da tawa basirar. Ke dai kawai ki saurari bayani sai kin ji ni.
To shikenan. Sai an jima.
Yauwa ba mu.
Neman Kabiru dai ba abu ne mai wahala ba. Domin duk 'yar barikin da kika tare, idan har bata san inda yake ba, to za ta haɗa ki da wacce ta san inda yake.
Ki kwantar da hankalinki Jamila, na yi alkawarin taya ki faɗa da Kabiru, don yanzu duk abin da ya shafe ki ya shafe ni.
Ban ce ku fasa ba, domin shi ya jawo wa kansa. Kuma ɗazuma Rakiya ta ce min Kabiru neman rigima yake, shi yasa ya ɗauke miki miji.
Sai yanzu na fahimci abin da Rakiya take ɓoye min a ɗazu da muka haɗu da ni da ita a hanya. Wato ta san an ɗauke min miji. Shi ne ta ɓoye bata faɗa min ba, sai ta bi ni da kallon sakarai. To wallahi ita ma Rakiya sai na yi maganinta.
Haka dai muka iya. Ni dai bari ku ga, yanzu zan fita neman na abinci, sai an jima.
Namiji? Namiji ƙudan zuma.
In dai maza ne sun fi gaban haka. Namiji, tuwon ƙaya miyan allura, ga abu a hannunka amma kana hangen na wani. Wannan sai maza mutanenmu.
Wai yanzu Bello ni zai wa haka? Bello ni zai gudu ya bari da aurensa a kaina?
To sai me? Ai wasu matan su suke gudun mazajensu. Ke kuma naki ya guje ki. Hakan yana nufin tamkar ya baki lasisin zawarci ne.
Zawarci kuma? Wani irin zawarci kike magana Talatu? Ni fa Bello fa bai sake ni ba.
To Jamila, tun da ya tafi ba sai ke ki saki kanki ba?
Zo ka ci min mutunci? Cabɗi, ai in ban jazawa mutumin nan masifa ba wallahi ba zan. Wa. Ha, ga yallaɓai na.
Abin dogaro Allah ne, abin takamarki miji ne, idan kina tsoron Allah babu wanda zai zalunce.
Hello? Bakin magana ne ba, ina jin ka yallaɓai.
Mayafin shari.
Wallahi ni na gaji da masifa da bala'in wannan Usman ɗin a cikin garin nan.
Ita duniya taɓawa ce, kowa ya zo ya kauce. Ita duniya iyawa ce, duniya rawa ta mata ce.
To ba dole in ce maka ba, na gaji, ya hana ni fita ko ina na shiga sai ya tare ni ya ci min mutunci.
Wani ɗan cikinta zai dace, wani ko cikinta zai faɗi. Daina ɗaukar zafi ce, daina halayyar lalaci.
Ba yanzu ba ne ba, na je gurin Ibrahim mai kifi zan siya kifi. Kawai ya zo ya rinka zagi na yana ci min mutunci.
In an kafe kar ki sace, ki yi addu'a don ki dace.
Yana ta zagin ka, yana ce maka sullutin namiji, kuma har da su mama duk ya haɗa ya zage duka.
Mai mayafin shari. Mai mayafin shari.
Wallahi cewa wai sai ya ga waye gata na a garin nan, ana rirriƙe shi yana cewa zai tsitsinka min mari.
Kin mai mayafin sharri dan Allah ki bar sharri. Kin mai mayafin sharri ki shuka duka alkhairi.
A gaban Ibrahim mai kifi aka yi mana.
Na da tasiri ya saka ki gori.
Ibrahim mai kifi shi zai baka shaida, a gaban shi aka yi komai da komai ya gani.
Ki da munafunci ba ruwanki da yin zagi.
Ai yanzu zan je in kai mishi sai ku yi magana, yanzu yanzu nan zan kai mishi ya baka shaida.
Ba ruwanki da mugun abu kar ki sake ki
To na yi shiru. To shi kenan.
Mai mayafin sharri, mai mayafin sharri, dan Allah ki ɗauran sharri.
Usman, baka san da wa kake taku ba a cikin garin nan, sai na tabbatar na jaza maka masifar da garin nan sai ya gagare ka zama wallahi tun da kace da ni zaka kulla kafar wando.
Mai mayafin sharri, sharrin ki tabbas na da tasiri.
Bari in je gurin Ibrahim me.
Mai mayafin sharri, ki rinka
Haba nawan. Sabida kai fa na je ne wannan kwalliyar don mu fita yawon shaƙatawa, amma yanzu ka ce wai ba za mu je ba.
Ki yi haƙuri. Na gaya miki ba ni da lokaci ne. A rumfanmu ni kaɗai ne na rage fa. Oga baya nan. Sai yara ƙananu da ake koya musu aiki. Kin ga idan na tafi wa zai kula da gurin? Ba ni da lokaci ne, ki yi haƙuri mana. Ha.
To yanzu yaushe za mu fita, gobe ko jibi?
Kwantar da hankalinki. Za fa mu yi fitan nan. Kawai abin da nake so ki gane, yau ina so na je gidan su Jamila na kai masu wani kuɗaɗenta. Kuma kin san Jamila da shegen yawo, ba lalle ba ne in same ta. Kin ga idan ban same ta ba gobe ma zan koma fa. Saboda na fi so in warware da ita. Kin ga kenan ba ni da lokaci, amma ki yi haƙuri, insha Allah zan kira ki a waya idan komai ya zama daidai.
To, shikenan my dear.
To.
Ka kula min da kanka.
Na gode, sai an jima.
Bye bye.
Garo Allah ne, abin takamar ki miji ne, idan kina tsoron Allah babu wanda.
Rakiya? Me zan gani haka? Ke kuma yara kyau koma bi?
Asubi manya masu yawon gulma kwararo kwararo loko loko nan ma an biyo ni? To idan ban bi yara ba, tsofaffi kike so in koma bi ko shuga daɗi?
Ita duniya taɓawa ce, kowa ya zo za ya kauce. Ita duniya iyawa ce, duniya rawa ta mata ce, wani ai cikin ta zai dace.
Kaga matar soja maganin tsagerun yara. Welcome, welcome Hajjaji. Na'am.
Ai dai ɗazu kana nan a gaban ka wannan baƙin mara mutuncin ya zo ya gama ci min mutunci a gurin nan ko?
Tabbas Hajiya, a gaba na aka yi.
Kuma kana gani ni ban shiga harkar shi ba, ban ce mishi komai ba, ya zo ya same ni ya zage ni tun daga uwa har uba.
Kwarai ko Hajiya, a gaba na aka yi komai, ina nan.
Yanzu da na koma gida, na kira mijina na tabbatar da shi da duk abin da ya faru, na faɗa mishi duk abubuwan da wannan baƙin mara mutuncin ya zo ya min. To ka san soja, shi ba baya abin shi da ka.
A soja ba.
To shi ne ya ce dole sai na samu wanda aka yi a gaban shi ya bashi shaida ya ji. To shi na zo yanzu zan kira shi in haɗa shi da kai, tunda a gaban ka aka yi, ka bashi shaida ka tabbatar mishi duk abin da na faɗa ba ƙarya nake yi ba.
A Hajiya, Hajiya dakata Hajiya, dakata Hajiya. Gaskiya ni rigima irin ta soja, gaskiya ba na shigar ta wallahi.
Kai Ibrahim mai kifi, ba za ka ba da shaida ba.
Na'am Hajjaju.
Ta yaya za a yi ka ce ba za ka ba da shaida bayan a gaban ka aka zo aka yi abu?
Gaskiya wannan Hajiya. A'a Hajiya, a gaba na aka yi ko.
Ba yanzu ka gama Kai Ibrahim mai shaida ba ne ba?
Tabbas Hajiya, a gaba na aka yi komai, amma ni in shiga rigimar soja. Ni in shiga rigimar soja a matsayin shaida. Hajiya.
To ban gane ka shiga rigimar soja ba. To kenan baka tsoron Allah. Idan haka ne, in har ba za ka iya ba da shaida ba, to baka tsoron Allah, ƙato kake tsoro.
A'a ina tsoron Allah Hajiya.
Cin hancin nawa ya zo ya baka kafin in
Ba abin da ya bani Hajiya, amma ni rigimar soja ce in shiga a matsayin shaida. Gaskiya Hajiya ba zan iya ba.
La ilaha Ibrahim mai kifi.
Na Hajjaju.
To wallahi ka san sa sani, dama ba ya ce zai je ya sami mai rumfan nan a zo a kore ka daga rumfan ba, dama ai daga ƙauye ka zo ko? To dama na niyyar in sa a samu mai rumfa a hana shi tashin ka, amma tun da kai min wannan bakin rashin mutuncin, billahi lazi ba abin da ya dame Allah ya sa su zo su tashe ka yau yau din.
A dai haƙuri.
Tunda ku ba kwa tsoron Allah, kuna gani a zo a yi abu ba za ku iya ba da shaida ba, kwa tsoron Allah.
A yi haƙuri Hajiya dai. Dan Allah Hajiya, a yi haƙuri, amma shaida ce da wahala Hajiya, a yi haƙuri.
Ba wani shaida ba.
A yi haƙuri Hajiya, a yi haƙuri, shaida ce da wahala wallahi.
Abin dogaro Allah ne, abin takamar ki miji ne, idan kina tsoron Allah babu wanda zai zalunce ki.
Malam, baka gani ka zuba mini kwata ka bata mini kaya?
A ya haƙuri da Allah ban Allah, bala ban kula ba.
Ya baka kula ba, ya zaka rinka watsu abu kan hanya ka rinka cewa baka kula ba? Ji bayan da ka bata mini kaya fa malam.
To ban Allah in baka haƙuri ba ko karɓa za ka yi karama.
Ni kake cewa in ban haƙura ba an sa zan yi na rama? Malam, in ka ƙara zuba mun kwatan nan idan ban buga ma wannan dutsen aka ba in yi koli.
To ni dai kanka ake bi.
Zan ma fa akuya na fi ka rashin mutunci yanzu zan ma a gurin nan.
To ni yanzu kai ina da mutunci za ka ganin zan zo rinƙa yin share kwata ne?
Na fi ka rashin mutunci wallahi. Ji bayan da ka ɓata ni malam, ina ma magana kana ci gaba da zuba. Kai? Lallai wannan ɗan akuya ne, bari mu wuce in ƙyale shi, ya fi ni hauka ki. Allah ya shirya.
Au na ɗauka shege ne kai ma in ce da ka tsaya man ka gani.
Ki bar sharri, kin mai mayafin sharri, ki shuka duka alkhairi. Jama'a na da tasiri, ka ja su kar kai gori.
Ni fa ban ce ki siyo tsoho ko sa'an ubanki ba. Kawai dai gani nai zaren ba kalar yadin ba ne, ma'ana gayan ya yi ƙuruciya da yawa.
Lallai, ni to sai aka ce miki tsohuwa ce. To a hakan da kike ganin shi sabon jini ɗan shila, aure za mu yi da shi. Ke in ta ƙarƙare miki zancen ma lefe ni zan haɗa masa. Wannan maganan ma ba a nan ya kamata mu yi da ke ba. Shin ma daga ina kike?
Ke dai bari, wallahi daga gidan uwar tuwo nake. Na je a yi min kitso, kuma hakan bai samu ba.
To sabida me?
Da na je gidan ne na tarar da Kabiru ya saki matarsa Hannatu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan wani irin zamani muke ciki? Wai maza me yake damun su ne? A sai ki ga an zo ranga-ranga Allah Allah ana so za a yi aure, amma da an yi aure zuwa wani ɗan ƙanƙanin lokaci buƙatar su ta biya shikenan sai a saki mace.
Wallahi.
Nan ita ma Jamila ƙawata in gaya miki, ta je unguwa kafin ta dawo mijinta ya ɗau jaka ya yi tafiya. Bata same shi ba, ya gudu ya batta.
Ya gudu? Ya gudu kamar ya?
To, ya tafi Nijar. Ya tafi Nijar wai neman kuɗi, kuma kwata-kwata ba zai dawo ba, babu lokacin ma dawowa.
Babbar magana. Wai ɗan sanda ya ga gawar soja. Tabɗijan.
Ke dai bari. Kin gani ina son ma zan wuce. Dama fita nake so za mu yi da saurayina, kuma fitar bata yiwu ba. Tunda yanzu ga wannan labarin na Hannatu, zan biya gidanta sai ne mata jaje.
Shikenan.
To, sai wani lokacin.
Idan kina tsoron Allah babu wanda zai zalunce ki. Mayafin shari. Mayafin shari. Mayafin shari. Mayafin shari. Ita duniya taɓawa ce, kowa ya zo za ya kauce.
A'a, ina za ki tafi tun ba mu gama magana ba?
Ita duniya iyawa ce, duniya rawa ta mata.
To ai ke ce da abin haushi, Talatu. Ta ya za a yi mijina daga yayi tafiya bai sake ni ba, sai ki ce wai in saki kaina? In saki kaina kamar ya?
Ni fa manufata ita ce ki saki kanki ki nuna duniya cewa baki da aure.
Kai, Talatu, wai kina nufin in yi aure kenan kan aure?
In kika yi haka inda yake da cikakken sura da kyawun fuska, sai ki mamakin alhazawan da za su ringa cika suna safa da marwa a ƙofar gidan nan. Kila ma in kika yi haka ki samu wani ya ɗauki nauyinki ki huta da wannan fafutukar.
Kai, Talatu, wai kina nufin in yi aure kenan kan aure?
To za ki zauna haka ne? Takaicin duniya ya kashe ki? To ai ko baki aure kan aure ba, kiya yi soyayya ki tara arzikin duniya.
Allah ya kiyaye. Duk jahilci na ai bai kai haka ba. Talatu, duk rashin tsoron Allah na ba zan taɓa tabka wannan babban kuskuren da kike so na aikata ba.
Sai ki gaya wa jahilar da tafi ki jahilci wacce ba ta tsoron faɗawa halaka.
Abin dogaro Allah ne, abin takamar ki miji ne. Idan kina tsoron Allah babu wanda zai zalunce ki. Mayafin shari.
Zara!
Me ya faru? Ni har kin tsoratar da ni wallahi.
To ba dole na firgita ki ba, tunda ba ki da gaskiya. A taƙaice ma yaushe kika koyi halin da ba naki ba?
Wani hali kenan?
Yi wa mutane laɓa mana, ma'ana munafunci.
To ai wani lokacin idan har kana son biyan buƙata to sai ka cire rigarka ka arita wasu kasa saboda biyan buƙatarka.
Allah ko? Da kin san abin da ya kawo ni, da biki je bakin ƙofar ɗakin Jamila yin laɓa ba.
Ko baki faɗa ba, na san me ya kawo ki. Tatsuniyar gizo ai ba ta wuce ta ƙoƙi. Kin zo ne akan aikin da na gayyace ki zuwa cikinsa, a yanzu kuma na janye. Na janye kwangilar daga hannunki saboda bana son wasa a harkata. Na samu wata mai burin ɗaukar fansa wacce za ta fi saurin bani haɗin kai akan ƙudurina.
Zara kenan. Wato ke dai na lura kanki a sama yake kamar na tinkiya. San ba kya duban gabanki ballantana bayanki. Baki san me hagunki take ciki ba ballantana damanki. To yanzu zuwa ne na gaya miki, ki sauke burinki akan Bello, dan tuni ya tafi Nijar, ma'ana ya subuce miki.
Yaushe Bello ya tafi Nijar? Dan Allah da gaske kike ko da wasa? Kuma me ya je yi? Tangaran dan Allah kar ki man wasa.
Akan me zan miki ƙarya? Idan na miki ƙarya da me zaki biya ni?
Au, Zara an yi babu ke. Yanzu idan har Bello bai kai ya mai ba, to yana gab da isa Sahara.
To ai sai ki zuba ruwa a ƙasa ki sha tunda wanda ba kwa son gani na tare da shi ya tafi.
Jamila! Jamila! Jamila!
Haba Bala, ya za ka dinga kiran matar aure suka ce baka san darajar aure ba? Ko ka ɗauka nan ɗin ma gidan uwar tuwo ne? Ka bi uwa ka bi ya.
A, kin ga Zara, dan Allah dan Annabi ki ji abin da ta gaban ki, kin ji ko? Ki daina shiga abin da bai shafe ki ba. Ke mafi kyawun musulmi fa a duniya shine yake barin abin da bai shafe shi babu ruwansa a ciki, in ji manzon Allah. Ki shiga ta kin ji? Ha?
A'a, Bala na ji kamar kana son ka kira sunana sai ka kira kuma.
Kwantar da hankalinki, kwantar da hankalinki uwar ƴaƴana. Ke ma zan kira ki. Eh, ke ma zan kira ki. Kin ga Jamila, ɗauko mayafin ki same ni a waje.
Ta same ka a waje kamar ya? A iya sani na dai Bello bai saki Jamila ba, kuma ko da a ce ya sake ta sai ka jira ta ta gama idda.
Zaman idda dai gashi nan muna yi, kuma Bala ko da mata sun ƙare, ba zai auri Jamila ba. Jamila, bari in je in ɗauko miki gyalanki, ki fita ki je ki saurare shi, saboda 'yan uba miyagun dangi.
Kun gan ku ku biyun nan? Ku guji ranar da zan yaga muku rigar rashin mutunci, ranar da ya za ta gidan ƙanwa.
To yanzu ni dai Zara, ya ake ciki? Ya kamata a san abin yi. Don ni ba jure tsayuwa nake ba. Musamman ɗazu a gidan uwar tuwo da kika tunkuɗe ni. Har yanzu bayana bai daina mun ciwo ba.
A'a, Amina, ni kuwa ina Larai? Ko kuwa tsakuwar da na tauna har aya ta ji tsoro ne?
Ba dai so kake ka ce min kuɗin da ka tura min ta akawun ɗina in dawo maka da su ba.
Ba nufi na kenan ba, manufata shine ki bar Talatu ci gaba da zama a ɗakinta har sai na je na tambayi malamai sahihancin dangantaka ta da cikinta. Tunda kin ga ta ce ta bar gidana da ciki. Ko ba gaskiya ba, saboda haka so nake in tabbatar da sahihancin cikin.
Kana so dai ka ce min kaya amai ne ka lashe.
Eh to, kusan hakan ne, eh kusan hakan za a ce. Eh, saboda ba na so ta matsa ni nan da can. Na fi so ta yi renon cikin ne a gabana.
To shi kenan.
Shine.
To Bala, idan har kana so Talatu ta ci gaba da zama a cikin gidan nan, to sai dai a yi da yarjejeniya, tabbas za ka biya ni kuɗina da taranta.
Wai kina nufi har bashin ki ta ci?
I, ƙwarai kuwa. Kuɗina ta karɓa ₦10,000 ta je ganin likita.
Au, asibiti ma ta je? To a wannan mai sauƙi ne. Ni na tabbatar cewa ta je ne don a duba lafiyar ɗanmu da ke cikinta. Eh, a tabbatar da ingancinsa. Wannan baki da matsala.
Ke wai me yake shirin faruwa ne? Maganar juna biyu fa na ji suna yi. Kuma Talatu na ji suna ambata ba Larai ba.
Au, wai ke biki san me yake faruwa ba? Kamar ciki ne da Talatu fa, kuma ina tunanin nashi ne, don saboda baya son ma ta matsa daga kusa da shi.
Shin wai wani ƙulle-ƙulle Jamila da Talatu suke ƙullawa wanda ba mu san da shi ba? Ya zama dole mu zauna da Larai. Kin ganta nan ma 'yar halatta ta. Bari in je mu tattauna da ita.
Me kuma za ku je ku tattauna?
Yawwa Balansi. Ka tabbatar ka yi wa Jamila magana ta yi wa Talatu cikin out yau daga cikin gidan nan. Maza maza yanzu yanzu nan ba sai an jima ba kuma ina jiran ka a
Zancen ma muke yi, zancen ma muke yi. Zancen ma muke yanzu.
Zara, kada son zuciyarki da hasadarki su rufe miki ido. Duk wannan abin da kike yi, kina yin shi ne don saboda cimma burinki na auren Bello. Kuma Bello ya gudu Nijar. Idan kika je kika shiga tsakanin ma'auratan can, menene ribarki?
Riba ta shine yanda na rasa masoyina. Kowace mace wacce take cikin gidan nan sai na raba ta da abin da take so.
Ba na so a samu matsala ne, ba na so a samu matsala ne. Shiga shiga ciki, ki je ki, je ki. Je ki ciki maganin nan zuwa. Je ki ciki. Munafurci bai ba, munafukan banza munafukan wofi.
Zara, kin san rigimar da kike ƙoƙarin kunnowa kanki kuwa?
Ban damu da abin da zai faru ba. Amma ki sani ba zan ga samun rasa shi ne kaɗai ba. Ya zama dole Talatu ta rasa Bala, haka shi ma Bala ya rasa Larai. Mu tafi mu je in raka ki.
Ciki ba kika ce kina da shi, ki kuma rasa inda zaki faɗa sai a gaban matarsa?
To Amina, idan ma na ce ina da ciki, ai shi ciki ɗan dima ne, yaɗo yake yi.
Bala dai shi ya ce Talatu ta ci gaba da zama a cikin gidan nan. Kuma kuɗin hayar ta ma da ya tashi bayarwa sai da ya linka min har sau biyu. Duk wadda take buƙatar ƙarin bayani ta zo, ina da alat ɗinsa a wayana, sai in zo in nuna mata.
To, zan bar muku cikin gidan nan. In Talatu ta so ta haifo shegu dubu ta ce na Bala ne.
A a a a a haba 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 haba, me haka?
Ka saka min jakata Balance, ka saka min jakata.
Haba Lara baby.
Ba zan taɓa iya zama tare da wannan bakar dagar a cikin gidan nan ba wallahi.
Haba Lara baby, haba Lara baby, haba amaryata, haba amarya. Ai ba a haka, duk da yaushe aka yi auren nan ne.
Ai bari za ki yi tukunna, idan irin wannan ya faru muna cikin ɗaki sai mu kashe mu haƙa mu binne ba wanda ya sani. Da Allah sake da Allah haba larabebe.
Wayyo Allah na! Wayyo Allah ciki na Jamila! Jini ya fara
Talatu, me ke faruwa? Me ke faruwa ne?
Talatu.
Can ga Allah kai Ka cikin nan yanzu ne fa.
Talatu. Talatu.
Ina san ɗan nan. Ina masa ɗan nan fa.
Wayo.
Kai ina san ɗan nan.
Allah na shiga Mun ɗauke a cikin
Larai. Ki ko za ka riƙe. Allah haba haba larai. Kai kai. La ilaha illallah. Jamila ka cikin nan yanzu ne fa.
Allah jama'a ina zan tare da wannan bala'i.
Ɗauko mota, ɗauko mota. Ɗauko
Allah ka kawo min ɗauki a cikin
Me mota! Me mota!
Malam, in ba mai kuka ba, ina za mu ji sanyi a zuciyarmu?
Gaskiya fyaɗe aka yi mata.
Dakata da Allah mana. Zan ɗau mataki, duk abin da zai faru ya faru.
Allah ya isa.
Mu sa a daki mutum ba abin da za a yi. Mu sa a kashe mutum ba abin da za a yi. Mu sa a tada gari ba abin da za a yi.
Na shiga uku.
Wallahi yau sai kin tabbatar min da cewa ni zaki aura ba shi ba.
Ka san cewa ɗan kai ya ta fyaɗe.
An cuce mu.
To sai me?
Ai ba a gorin talauci, jahili. Kai ba a san asalin naka ba ne ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba, me na aikata haka?
Wa miki wannan aika aika?
Imam.
Assalamu alaikum jama'a. Kamar yadda kuka sani, sunana Isa Awwal Koki, wanda aka fi sani da Imam a cikin shirin mana Duka Ɗauka. Ina mai albishirta muku cewa ranar Laraba insha Allah za mu dawo da shahararren shirin nan namu mai farin jini, wato Duka Ɗauka, a tashar mu mai suna Duka Ɗauka TV. Kar ku manta, ni ne naku ɗan sanata a cikin Duka Ɗauka, kuma Imam a cikin Duka Ɗauka. Kar ku manta ku mana subscribing a YouTube ɗinmu mai suna Duka Ɗauka TV. Mun gode ƙwarai da gaske masoya, muna alfahari da ku sosai.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, ba ni da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha. Ga Rizoli Cafe.
Ji mana.
Kuma ku sha.
Ne?
Me yake faruwa?
Jikina ne ya yi weak da yawa, ina saurin gajiya.
Namu ne, naku ne, abin mu ne mu sha.
Gabi, na san me damuwanka. Rizoli Cafe shine maganin matsalarka.
Rizoli Cafe.
Rashin kuzari, nauyin jiki, kasala da kuma sagewar gaɓoɓi, Rizoli Cafe yana fitar da kai daga wannan yanayin.
Rizoli Cafe shine na ɗaya domin inganta lafiyarka da ta iyalinka.
Rizoli Cafe.
Domin gyaran zamantakewar iyalina da ma dukkanin cututtukan da yake damun al'umma. Ita kaɗai ce ake kira da na sha na warke, na sha na ji daɗi.
Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center kullum bincike take da kuma nazari a cikin littattafan addinin Musulunci.
Wannan cibiya tana zurfafa nazari domin kawo muku maganin cutar duk da take damun al'umma.
Ina masu fama da matsalar sanyi na infection kowace kala ce, ko kuma matsalar low sperm count wato sinkewar manni ko kuma karancinsa.
Ina masu fama da ciwon ƙanƙancewar al'aura ko kuma saurin inzali.
Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta tanado muku ingantattun magani over masturbation wato istimina'i, biya wa kai buƙata. Hakan yana hana haifuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Ina masu fama da matsalar ƙarancin sha'awa ko kuma matsalar zubewan ciki bayan watanni baya zama. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV, asma, diabetes, ciwon siga ko hypertension, ciwon hawan jini, hepatitis type A, type B ko type C, ciwon hanta. Muna da ingantattun maganin su insha Allah.
Ina masu fama da ciwon ɗan kanoma wato basir mai tsoro ko mai kumbura dubura Ko mai zubar da jini.
Ina mata masu matsalar ciwon fibroid wanda yake hana su haifuwa.
Da ma cututtukan da suke damun al'umma.
Cibiyarmu ba da ka take ba da magani ba, muna da ƙwararrun injina na gwaje-gwaje matsan matsalarka kan mu baka magani insha Allah. Muna ba da maganin iska ko sihiri ko kuma na tsarin jiki insha Allah.
Cibiyarmu tana da sirrika iri-iri. Lokaci ya yi mana ƙaranci, ba zai ba mu mu warware daga farko har ƙarshe ba.
Za ku iya neman mu a jihar Kano a Maidile ta Sabuwar Gandu kafin kwanan gidan kaji cikin Uwar Soro Plaza, shago mai namba B6. A jihar Maiduguri muna Lagos Street fuskar Forestry daidai junction in Al'amin Dagash, Rahama Plaza, shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello El Hussein Multipurpose Hall, shago mai namba B2. Za ku iya ɗaukan namban mu ta WhatsApp kai tsaye ku mana magana. Ko kuma za ku iya kiran mu ta nambobinmu kamar haka. Muna tura magunguna a ko'ina kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center tana marhaba da zuwan kowa da kowa.
Ingantaccen magani sai waran Alhaji Salisu Magaji Dan Magaji.
Ɗaya daga cikin shahararrun masu magungunan gargajiya wanda ofis ɗina yake nan cikin garin Kano, Ahmadiyya Junction by Airport Road. Nan waya na kuwa don neman ƙarin bayani ko shawarwari za ku iya ɗauka akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani.
Assalamu alaikum yan uwana mata da maza. To fa ga sauƙi ya zo ya same mu har gida. Dan kina jin wani yanayi a jikinki a cikin wayannan nau'ukan guda biyar da zan faɗa, to ki san cewa wannan lalura ce ta same ki ta cutar sanyi. Na farko, idan kina jin wani abu yana miki yawo a ciki tankar kiyashi, sanyi ne. Na biyu, idan kina jin wani abu yana miki nauyi a ciki tankar ɗakar tankar dutse, to ki sani fa sanyi ne. Na uku, idan kina samun wasa na al'adanki, to sanyi ne. Abu na huɗu kuma wanda shi sanyi yake haifarwa shine yawan ƙuraje ko a baki ko a gaban mace ko kuma a yawan fitar da farin ruwa. To ya yar uwa, kar ki zauna da wannan lalura domin zaki cuci kanki kuma zaki cuci mijinki. Domin wannan lalura yana ɗauke sha'awa. Kullum kina samun sa'insa da ke da mai gidanki, to sanyi ne.
Ko irin al'ada ya zo miki yana zuwa yana ɗaukewa.
Gabanka yana kankancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami. Kuma mutanen da suke fama da matsalar basir mai tsiro, mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu. Ko kuma idan ka je fitsari ka dinka ganin wani farin abu yana fitowa a gabanka kamar koko. Ko kuma mutanen da suka ɗauki dogon lokaci ba su samu haihuwa ba. Ko kuma ka dinka jin ƙaiƙayi a jikinka bayan ka yi wanka. Ko ka dinka ganin ƙuraje a gabanka.
Ina mutanen da suke fama da matsalar jijiya? Zaka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Ko ka ringa jin kafanka yana zugi kuma tana hana ka bacci. Tashi da kyar, zama da kyar. Duk wayannan matsalolin matsalolin jijiya ne. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙatar.
Zo ka same mu, insha Allahu akwai magungunan da za mu baka, duk wata jinya da take damunka za ka samu biyan buƙata a kai. Ka san shi magani in ka ga bai yi aiki ba, sai dai ba a haɗa shi da ingantattun itatuwan da ya kamata a haɗa shi ba.
Ina yan uwana mata waɗanda suke fama da matsalar lalacewar jiki. Ina waɗanda suke shayarwa jikinsu yake lalacewa ya koma irin na tsofaffi. To muna da maganin da za mu baku, jikinku zai yi kyau, ku yi haske, ba sai kun shafa mai ba. Ko matan da nonuwansu ya zube zai dawo kamar na budurwa.
Kamar mutanen da suke fama da matsalan istimna'i, ma'ana wasa da gaba, ko mutanen da suke fama da matsalan cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon siga, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon sikila, ko mutanen da suke fama da matsalar asma. Insha Allah in kun zo kun same mu akwai magungunan su da muka tanaje su saboda masu irin wannan matsalan. Insha Allah muka ba ku za a samu waraka akan waɗannan cututtuka da yaddan Allah. Bayani ko shawarwari za ku iya ɗauka akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani.
Ku zo ku same mu a ofis ɗinmu da ke nan cikin garin Kano, Airport Road da ke Ahmadiyya Junction, a kusa da makabartar.
Akwai branch ɗinmu da ke jihar Jigawa.
Kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya.
Dakta ɗan Magaji kenan.
Amma ce ta samu bi ta ban ɗaki. Ka tana wannan ka Bujanka.
Zage buje na.
Je ka.
Shine kurin kawai na auka kenan.
Ka shiga mana.
Sai da na zage buje na sai na ganki kuma.
Ni fa surukarka ce fa.
Abokina ya tunda kika baro gida, kika baro gidan iyayenki kika taho nan, to wannan shine safiyan na farko.
Kar ki je waje. Kar ki zaki terere ki. Da daga nan za ki nuna jibgar ki nake ko? Kai kai kai!
Ana sa lafiya.
A lafiya kalau.
Eh.
Ba wani abu. Ana zargin ka a cikin wannan gidan naka kana sai da mugayen ƙwaya da sauransu.
A nan gidan?
Kware kwa.
A ranka da mu billahi a gidan nan yar bizi ba masu yawa.
Kai kana zuwa da mutane kai.
Dan hakin da karena shi kan tsone maka ido, haka zalika hannun dama da hannun hagu da iri ɗaya ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, sai dai aiki ne kadai suke bambanta. Ra'ayi ne da kuma son zuciya irin wanda al'umma suka bambanta da shi wajen wanzar da abin da ya ga dama shi zai aikata. Wannan shine sila tilo ɗaya da irin kaddarar da yake yawo da ita, babu gudu babu ja da baya. Suwirarsa a hannunsa yake zana ta domin ka alƙalamin rubutun yana hannunsa, littafinsa baƙin ƙirin ne sai wanda ya shigar a ciki shi kada yake iya ganewa. Gidan Daushe.
Ai duk abin da kika sani, in dai da soyayya ya kamata a yi wa masoyi. Na gode.
Babban littafi safi na 6 in kika duba kitabul ma'aruni za ki gani in mutum ka saki matarka ta tafi kamar ka sake ta ne.
Ikon Allah.
Kaga da kukanka da kukan motar yan kwana-kwana a guri na uwansu ɗaya ubansu ɗaya.
Gidan Daushe.
Ashe ka cikin wani maka nake ta a babban zana. Kin gani.
Gidan Daushe.
Dan yanzu na fara soyayya ni da shi.
Ya aka kin je kin tana je kenan.
Gidan Daushe.
Bakin ciki kake mun? Kishin kushewa za ka yi ubanka?
Mata matanka na aure na gida sun yi rube sun yi isfaya. Amma yanzu kai ka tsaya ka kare min kallo ka kalli mata na kaman albasa ka ce sun riɓe.
Mai da zuma alkaki ne inda aka fake da guzuma aka harbi karsana, haka zalika aka mai da rogo kitse, ya tattara iyalansa kaf ya musu tefan alatsi ne, haka zalika an bashi muguwar shawara da kuma gurguwa inda ya mai gurbinta da abin da ake kira da na sani. Gidan Daushe.
Zani fa bai sai ɗauki wannan ba. Igiyar shanya muka kunce yadda ka san zan za mu goye damin rake haka ta goya min.
Abin dogaro Allah ne, abin takamar ki miji ne, idan kina tsoron Allah babu wanda zai zalunce ki. Mayafin shari, mayafin shari, mayafin shari. Ita duniya taɓawa ce, kowa ya zo za ya kauce. Ita duniya iyawa ce, duniya rawa ta mata ce. Wani ai cikinta zai dace, wani ko cikinta zai kwaci. Daina ɗaukar zafi wuce, daina halayyar lalaci. In an aje kar ki sace, ki yi addu'a don ki dace. Mai mayafin shari, mai mayafin shari. Kin mai mayafin shari, don Allah ki bar shari. Kin mai mayafin shari,